Haladu.
Kar ka firgita. Ni ne dai Haladu sarkin barayi.
Haladu, wallahi wannan abin da kaga na ɗauko na riƙe. Ba zan ɓoye maka kuɗi ne. Amma ba lokacin da za ka yi mana wannan ba ne. Don Allah kai mana ranka kai mana. Saboda yaro ne fa a hannu. Magaji ne suka kama suka riƙe. Aka ce sai na ba da wannan kuɗin.
Ba za a kai musu ba. Kada ka kai musu kuɗin. Saboda ni ne na sace magaji. Na kuma kaiwa masu garkuwa da mutane. Na kuma yi hakan ne ba don komai ba saboda akwai kuttuna na tsafi da suka riƙe. Na yi alkawarin zan kawo musu magaji. Idan na kawo musu magaji za su bin kuttuna. Na yi hakan ne kuma da niyan idan na kai musu magaji, in suka ban kuttun zan sato magaji kuma in dawo da shi.
To yanzu sun baka kuttun ne?
Sun fasa.
Ke ba magaji. A ba magaji ke. Tun da suka fasa kuttuwa magana ya ƙare.
Wannan ba matsala ba ne ranka ya daɗe. A hakan akwai sauran dabaru. Saboda ina da wasu ɗamaran da zan je in yi, kuma ina mai tabbatar maka zan je in ɗauko magaji, zan dawo da shi da ran shi da lafiyan shi.
Yanzu ya za a yi kenan? Ka ce kar a kai kuɗi kuma. Ka ce kada a yi komai da komai. Yanzu in ko ka kawo mani ɗana magaji a nan, wallahi duk wani abu da kake so a wannan gari, wallahi ni mai maka ne.
Ni ma kuma na ɗauki alkawari daga rana mai kamata yau sata na daina yi, na tuba ni da kaina, kuma zan ɗauki kaina zan kai gurin hukuma. Abu ɗaya ne kawai ba zan daina ba, shine gabar da ke tsakanina da Audu sarkin noma, saboda shi ya yi sanadiyar mutuwar mahaifina. Wannan dalilin yasa nake ganin mutanen garin nan kowa azzalumi ne, saboda su suka je suka ba da shaidan zir a kotu. Wannan har gaban abada gabar tana nan babu fasawa.
Abin da nake tsoro Haladu, saboda alkawarin kada ya ki cika, saboda kai kayi wannan abu saboda kutu, mu kutu ga yadda zama.
Wannan karan gaskiya ce na riƙe.
Ga sarki, sarkin barayi komai riba. Ka idan ya yi tozali da mai kyau da kyalkyale. Shi
Allah taimake ka, Allah ya baka sa'a, Allah ka mana kai lafiya da kai da magaji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Binta, wannan abin da kike nufi za a yi ba da ni ba. Ni ba bakin jahili ba ne. Na san abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki. Wa izal mau'udatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat. Ubangiji sai ya tattara duk mutumin da ya kashe ɗansa da ransa da duk mutumin da ya zubar da ciki ranar gobe alkiyama, sai ya tambaye shi dalilin abin da isa ya kashe shi. Na san wannan, don haka ba za a tafka irin wannan zunubin tare da ni ba.
Yanzu baba kenan kana ba da goyon baya da na haifi wannan ɗan ɓarawon? Ina wani abin alfahari haihuwa haɗa zuri'a da irin wannan.
Ɗan ɓarawo ba ɓarawo ba ne. Ɗan ɓarawo ba ɓarawo ba ne. Kina ji na? Yukhrujul hayya minal mayyiti wa yukhrujul mayyita minal hayy. Ubangiji subhanahu wata'ala a irin hikimarsa da baiwarsa yake iya cire annabi ko manzo ko waliyi daga jikin wanda ba mumini ba. Da irin hikimarsa da dabararsa Ubangiji yake iya cire ɗan banza, fajiri, fasiki daga cikin wanda yake mumini ko ma annabi. Wannan shakiyancin da kika zo da shi, Binta, ba za a yi shi tare da ni ba.
Yanzu baba haka zan ci gaba da kasancewa da rayuwa ta rashin annashuwa? Baba, dan Allah ka amince.
Ba za ki taɓa samun amincewa. Ai Allah ma za ki yi wa godiya. Domin lokacin da kike 'yan matancinki babu irin abin da baki shirya ba, ba irin yaudarar da baki wa wasu suka ji raɗaɗi a cikin zukatansu ba. Saboda haka ta iya yiwuwa ma in kika yi haƙuri sai Allah isa wannan bala'in da masifar da zaki zauna a cikinta Ita ce sakamakon ko kafara irin abin da kika yi, kika yaudari mutane a rayuwarki ta baya. Karki mun kuka nan. Na ce miki kake mun kuka nan.
Ka ci sa'a ma da ka samu dambun. Wallahi dambun nan da fiyo watan nan da ka samu ka ci sa'a. Zuwa gobe na rantse maka da Allah, idan ba a kawo kuɗi ba, dambun ma ba za ka same shi ba.
Amma fa mun raina wa sarkin barayin nan hankali.
Ai na gaya maka, ya ɗauka za mu ban masa kuttun ne. Da mun ban masa kuttun, da ba mu iya yin komai ba. Sha sha sha.
Ƙarya kuke ƙananan arna. Kar nake kallon ku. Ni nan da kuke gani na, ba dai mutum ba, ba dai aljan ba, sai dai Allah. Ku kame kam a gurin arna. Kai kuma taso mu tafi.
Ba Allah nan zaka.
Ka kiyaye ni, ka kiyaye ni.
Kai, gudu zan. Na ga alama sai an gargaje shi daga nan sannan zai. Na ga alama.
Move, my friend. I say move. Ka kiyaye ni, ka kiyaye.
Kai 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 kai. Me yasa baka da hankali ne? Kai baka ga abin da ya mana ba ne? Ko baka taimakon da ya mana ba? Sarki, duk da na san cewar idan ka so ka ɓace, za ka ɓace.
Tuntuni, tuntuni, shi wannan da yake wani rawan kai, idan da na so wallahi ba za a ƙara sunan da ni ba, tuntuni na ɓace. Bat!
Kaga wannan taimakon da kai hukumar 'yan sanda, ina tabbatar maka za ka samu sassauci akan abin da za a yi ma.
Ni fa har yanzu ban yarda da mutumin nan ba.
Eh?
Ban yarda da shi ba har yanzu.
To wannan ƙoƙari da taimakon da ya hukumar 'yan sanda, kai da ka shekara 30 kana aikin nan baka yi ba. Barawo ƙwaya ɗaya gagare ka. Yau je mutanen da ya samu ka kama. Nonsense. A da Allah sarki, da Allah ka yi haƙuri.
Ba komai.
Menene?
Addu'a nake.
Kana motsa baki, me yake faruwa?
Nace addu'a nake. Irin wa'annan suna
Amma addu'a ka rasa inda zaka yi sai a nan zaka yi mana addu'a?
To wayannan mutanen suna cikin kuma addu'a ba ina za a yi addu'a?
To la'asar ma baka yi ba sai a nan, karkare na mana hankali. A ofisa. Je.
To.
Ko da dai kotu ta tabbatar da Audu manomi ya zalunci sarkin noma, tunda shaidun da ya gabatar sun tabbatar da haka a gaban wannan kotu, kuma shi bai Musa ba game da abin da ya gabatar na ƙarya. Don haka bayan ya biya shi dukiyarsa da ya handame, kuma zai biya shi naira miliyan 20 na ɓata masa suna da ya yi. Kuma za a miƙa kuɗin ga magadan sarkin noma saboda yanzu baya duniya. Kuma zai zaman gidan yari na shekara 5 saboda abin da ya aikata na game da sarkin noma. Su kuma shaidunsa Da suka ba da shaida ƙarya, kowannensu zai zaman shekara 3 gidan yari ba tare da tara ba.
A taimake ni alƙali, yanzu ma a gidan yari nake. A taimake ni in cika a gidana, a yi haƙuri.
Shi kuma Haladu, duk da kayan da aka sata ko da dai an dawo da su, wa'anda kuma suka ɓata an biya. Bayan haka, wannan kotu ta yi duba kuma ta yafe musu domin ta kalli irin nadamar da suka yi, sai dai ina musu fata da su kori gaba a wannan laifuffuka kuma su zamanto mutane nagari.
Yes, sir. Sir, my mission was completed. So zan koma bakin boda inda na saba gwagwarmaya da fada da 'yan fashi da makami da masu dabashin crude oil da masu kidnapping da yadda duk wani wanda mara gaskiya in ya zo mu muke san yadda za mu yi mu dagula hankalinsa. So da idan wani abu ya zo ya gagare ku kwa iya nema na.
Kai, kan na gafara can. Sha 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 wanda ma bai san irin aikin da yake ba. Tun da aka kawo ka, tun da ka zo nan, ka gaya mu wani ƙoƙari da kai da wata jajircewa da kai. Magana ake ta sarkin barayi. Sarkin barayin nan kuma shi ya kama kansa da kansa. Ba kai ka kama shi ba. Who are you? Har zaka ce wani wai in wani abu ya sami wai ai alatin naka.
Ranka ya daɗe, kai ne kake ganin wannan. Amma yanzu a headquarter ana nan ana organizing, ana haɗa gagarumin walima wacce za a yi min wanda gwamna da shugaban ƙasa ma zai je gurin in ba wasa ba. Ranka ya daɗe. A ba wani abun nan ba ne ranka ya daɗe ke ta a. And please, Allah ka gaishe mun da mahaifiyarka. Sannan ka ƙara gaya mata in ne mata sannu. Amma fa idan kana son ka ƙara samun ci gaba, ka ɗaukaka, tauraro ka ta sake haskawa, obeha.
What?
Obeha.
Alhamdulillah dai kawai. Wallahi.
A Haladu.
Ina wuni baba?
Lafiya lau.
Nawa.
Ai ni na ga ina ciki na ga ana ta shiga da abinci kala-kala. Har da yadin shadda. Kai Haladu, ai wannan hidima ta yi yawa.
Ha ha baba ba, ai babu komai, ai babu komai, babu komai, ai akwai ne. Inda babu ai ba za a yi ba baba. Kuma yanzu wane ne nake da shi da zai ci dukiya na? Ai sai dai kuɗin tunda babu uwa babu uba.
Allah ya ji kan sarkin noma.
Amin.
Haka muka ringa tsinewa bawan Allah nan bai ci ba bai sha ba. Ka inna lillahi wa inna.
Ba komai ai ya wuce, komai ya wuce baba.
A'a Haladu, ai ba za a ce ba komai ba. Fatanmu tsinuwan nan duk da muka yi wa sarkin noma, Ubangiji Allah ya tattara ta ya kai kabarin Audu manomi. Shine cikar burinmu.
Allah dai ya yafe musu duka dai baba. Allah ya yafe musu duka.
A'a, banda Audu.
Allah sarki.
Talatu, kin faɗa masa saƙon nan?
Eh.
To, Haladu, abin da za a yi gobe ko jibi sai a yi a gama.
To baba.
To, ka gaida gida.
To.
Allah ya maka albarka.
Amin, amin.
Na gode wa Allah mijina a yanzu da zan aura ba ɓarawo ba ne. Sarki ne a yanzu, amma fa ba na ɓarayi ba.
To, sarauta me kenan kika naɗa ni?
Sarautar birnin zuciyata.
To ai ko zan so ki haɗa min sarautar biyu. Ki haɗa min duk da sarauta ta ta baya ta sarkin ɓarayi.
Saboda mai yiwuwa ta yi amfani nan gaba kaɗan.
Sahibata,
Sahibina,
kama hannuna ki riƙe.
Kama hannuna ka riƙe.
Sahiba taho gare ni karki bari ni, zuciya ke kaɗai take tsumaye.
Sahibi zo gare ni kar ka bar ni, zuciya kai kaɗai take tsumaye.
Burina ko da yaushe shine na kasance tare da ke. Kin samu guri a cikin raina, zuciya ta ki mallake. Duk mai burin ya ga bayana shine ya raba ni da ke. Sahiba gare ki zan fake, karki bar ni in zo da hawaye.
Ka zama farin ciki na raina wanda zuciya take marari. Idanuwa suna biɗar ganin ka, ni da kai nake alfahari. Auren ka zuciya take buri, ko da yaushe ina nazari. Farin cikin kashi ne alkhairi, cikin bacci na kai nake tunani.
Tauraruwa ni ne tauraro, kunnuwanki ne yake sauraro. Da san ki rayuwa ke tinƙaho, cikin maza na zan fasa taro. Da kin zamo uwar 'ya'ya guna, na alkawar maza ne miki horo. Muryar ki ko da yaushe na sauraro, amana da ni da ke sai mu riƙe.